Ta'aliki da Malam Yunus ya ce a yi game da waɗanda suke bin diddigin malamai ko bayin Allah akan abin da ya shafi karantaswa ko rayuwa ko addini. Shi mutum duk inda ka gan shi malami, duk cikansa, duk batsewarsa a ilimi, ai ba annabi ba ne ba. Zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Idan kana so ka mori rayuwar malamin addini, in kana so ka mori rayuwar malamin addini, abu na farko ka ɗauke shi cewa shi mutum ne kamar kowa. Ahlus sunna sun daidaita tun daga kan Sayidina Abubakar har a naɗe duniya, kowa zai iya daidai, zai iya kuskure. Idan ka ɗauki wannan, za ka hutar da kanka, za ka hutar da kanka daga mai da hankali akan wane ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Zai iya yin daidai, zai iya rashin daidai. Al'imamu Malik yake cewa kowane malami daga cikinmu, kowa ana iya karɓar maganansa, ana jifa da ita. Sai ya nuna kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce sai dai mai wancan kabarin Manzon Allah. Daga lokacin da aka ce wani abu ya faɗa zuciyarka na ƙin mutanen kirki, to ka shiga cikin musifa na tsanar mutanen kirki. Wani ne don bayi tafiya akan abin da kake tafiya akai, ko bai fahimci abin da ka fahimta ba, ka ɗauka tsabar son zuciya ne da ƙin Allah ya sa ya ƙi ya fahimci abin da ka fahimta. To kai kanka ba addini ba, ka jahilci rayuwa. Ka jahilci rayuwa. Dole ka yarda, dole ka yarda duk abin da ka fahimta wani na iya saba maka akan fahimtar.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babban malami, wato Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara maka haƙuri da juriya. Wannan shine ɗabi'a ta dattijawa ma'abuta ilimi. Dama ilimi natsuwa ne, wallahi ilimi natsuwa ne, ba a ilimi da kwarabniya. Idan ka ga ana kwarabniya, kwarab kwarab, to ta kwana suna dai aka ɗauka na malanta na ilimi, amma ilimin ta kwana bai shimfiɗu, bai zamna ba. Ilimi in ya zamna a cikin ainihin wato jiki, zai bi ainihin jiyojin jikin mutumin, sannan ya bi jininsa, ya bi ƙasusuwansa, sai ya zamo, ya sawwara shi, ya zamo shi. Ina fatan muna gane ku. Sai ka same shi mutum ne mai kamala, bai da kwaramniya wajen isar da saƙon Allah zuwa ga bayan Allah. Abinda wannan bawan Allah a Baffa Hotoro ya yi ma ainihin wato babban malami a Turjani Guruntum rashin ladabi ne. Ba ka siffanta babban malamin wannan da jahilci. Da kuma wani malamin shi ana ce mai ko mai kwano ne, shi ma ya tako yana goyon baya abin da Baffa Hotoro ya gaya ma ainihin wato Guruntum, har yana siffanta cewa malam, babban malami Turjani Guruntum, cewa wai bai ainihin zauna ya karanta kitabut tauhidi ba a ƙarƙashin malamai. Wannan kuskure ne. Sannan kuma ka kushe malami. Yanzu ga malamin da zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta shi, ya tafsire shi, Alƙur'ani bai buwaye sa ba, sai maganar, sai bayanin wani malami da ya wallafa littafinsa, shi ne za ka ganin haccewa idan mutum bai ainihin karanta kitabar tauhidi ba a ƙarshen malamai, ba zai iya karanta shi ba. Kuskure ne, ka yi kuskure malami, ba gaskiya ba ne. Babu ba, ba wahayi ba ne daga Allah kitabut tauhid. Wanda ya wallafa shi Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ya wallafa shi a yaushe? A cikin ƙurce shi, kuma yana ɗalibin ilimi a Basra. Aka gani ɗalibi ne, ƙila kowa wani Guruntum bai kai ba, ƙila wannan lokacin Guruntum ma ya haife shi ko ya haifi wannan fiye da irin shi. Haka ce bai iya karanta littafi. Ɗalibi ne, yana ɗalibtaka ne a Basra, ya rubuta wannan littafi. Menene matsalar shi kitabut tauhidi? Idan ka ga mutum an ce bai iya karanta littafin da bai karanta shi ƙarƙashin malami, to da saura ta ya koma, wallahi ya koma makaranta, ya koma. Mutumin da tara ulum adida, Ya tarda ilmuka masu tarin yawa, fanni fanni. Ka ce mai za ka kame littafi, na rantsa Allah ka mai littafin da bai taɓa ganin shi kuma sai karanta ma shi. Ni na karanta Kitabut Tauhid ƙarƙashin malami na Malam Umar Sani, Allah shi mai rahama. Amma ban cewa duk wanda bai karanci Kitabut Tauhid ƙarƙashin malami ba bai iya sanin shi, ƙarya ne. Wallahi sai ya san shi. Mu mun sani, ƙaramin sani kukumi ne. Shine fa'ida ilimi, ka tara ilmuka fanni fanni suke taimaka maka wannan gaba da wannan gaba da wannan gaba. Idan ka ji mutum na cewa duk littafin da baka taɓa karanta shi ba ka san ƙarya shi kai. Ni malami na da ya karantar da ni almawaris, fannin gado na ilimi, bari in gaya maka, a rubuce ne karantar da ni a tabulu, Malam Umar Sani, Allah gafarta masa. Dan in nuna maka mutum yana iya karanta abun da ma malami ya karantar da shi ba, kuma shine abun nan shine ci gaban ilimi, kuma cewa ilimin nan nashi yana da fa'ida, yana da amfani. Sai ya rubuto muna, ya zo bisa tabulu, dole dole sai mun raba wa'annan matsaloli na gado. Tahlili muke yi, shi rubuta mana masail, shi rubuta muku mu yi tahlili. Kafin mu dawo mu faɗa cikin karatu ma abin da sha irin su tun daga Izziya, an gane ko, irin su Risala, wanda suka kumshe da ainihin abin da sha gado, an gane ko, har sama. Haka muka fara irin su Minhajul Muslim, haka muka fara irin wannan abubuwa, a gane ko. To yanzu misali, yanzu Kitabut Tauhidi, idan mutum ya karanto wani littafi Kitabut Tauhidi can wani daban na aqida, sai bai iya ɗauka Kitabut Tauhidi na Muhammad bin Abdul Wahhab ya karanta ko bai iya ko? In ka karanto tafsirin Alqur'ani wanda ba ainihin Ibn Kasir ba, sai ka karanta ban tafsirin Tabari shine ka karanta, sai ka ci karo ta tafsirin Ibn Kasir ba ka iya karanta shi. To nike baka labari, ni yanzu babu littafi ba alfahari wanda zaka kawo mini mai magana akan gado wanda ma ban taba ganin shi ba, ba zan iya karanta maka ba kuma in karantar da kai shi. Ba alfahari ba, wannan kuskure ne. Kuna kushe malamai kawai saboda wasu yara marasa ladabi. Ai ko dai yana almajirinka, wannan wani abu ne na ƙiyayya. Kuma kai wannan malam mai kwano, Malam Ahmad Guruntum, ba abun nan ba ne, ba tayinka ba ne. Matsayinku na ilimi ba ɗaya ba, darajar ku ba ɗaya ba, fasaha ku ba ɗaya ba, ladabin ku ba ɗaya ba, mutuncin ku ba ɗaya ba. Yaya za ka gama kanka da shi ka ta kana magana wadda bai ta dace ba da girmanka, dan dai ka kare ɗan yaro, da yaro ya yi mai ƙaran ƙarya. Sannan kuma shi abun da huɗu cin zarafi ne, kuma ya ce ya yi ma annabi rashin ladabi cewa annabi bai isa ba, bai isa ba, babban rashin ladabi ne wannan. Wallahi wannan in wani wuri ne sai an bulale shi, na rantsi da Allah. Annabi bai isa ba, ka ce annabi isa ba. Bari. Na rantsi da Allah, inda ga kotu ta shari'a ta gaskiya a Najeriya, babu fito da sai an tsare shi, sai an bulale shi ko a mai hukuncin dace da shi. Bai isa ba. Kalma ta isa ba a jingina ta ga annabi ta rashin isa. Baka cewa ai bai isa a roƙe shi ba, ba shi ake nuhi ba. Ba a roƙon annabi. Roƙon Allah isti'ana wa istighatha ibadatun tauhidun ne. Wannan wani abu ne wanda ba a yi sai ga ainihin Allah mahalicci. La yustaghathu illa billah wa la yusta'anu illa bihi. La yustaghathu illa lillah wa la yusta'anu illa bihi. Wannan haka ne, ba a neman agaji sai ga Allah, ba a neman taimako sai ga Allah. Amma kai kaman ka kalmar da zaka yi ta yi muni cewa annabi bai isa ba, shine muke magana. A'a, ba matsayinsa ba ne. Ba matsayinsa ba ne annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren tauhidi a roƙe shi. Tunda ya ce, "Qul inni la amliku li nafsi darra wala naf'an illa ma sha Allah." Ba matsayinsa ba ne. An gane ku? Amma ka zo ka ce bai isa ba, ba daidai ba ne. Wallahi ba, wai ko Hausa ce abba ku ji, bai isa ba, wulaƙanta suwa ne. Ko surukin kai magana ka ce mai baka isa ba, ka wulaƙantar da shi. Wallahi ni baka isa kai min kaza. Annabi bai isa ba. Dama shi annabi ba matsayi ne na a roƙe shi ba, amma cewa kuma bai isa ba, wulaƙantar da annabi ne. Wallahi su'ul adab ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi tsoron Allah. Kuma kai baka san menene ake cewa ainihin mina, ka baka karanci ilmin balaga ba, yana nan kuma Alqur'ani. Akwai aljanas attamu wa naqis. Akwai at-tawriya a cikin Alqur'ani, akwai aljanas. Inda akwai dama da sai mu maka bayani menene aljanas. Ha? Kalma ce mutum da zai iya ainihin ya zo da kalmomi guda biyu. An gane ko? Ya zo da ainihin, afwan, ya zo da ainihin wato kalma guda biyu wanda suka ɗauki ma'ana daban-daban. Kuma wannan kalmomi duka haka ɗaya ake kiransu. Lafazi guda, haruffan su ɗaya, adadin haruffa, adadin shakal. Sannan